Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, mabiya wannan channel na Rasulu Update, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A gaggauce ina mai so in baku wani sabon update wajen nasarorin da Iran take samu akan wannan yaƙoƙi da take faruwa da su tsakanin Iran, Amerika, Isra'ila, wato da kuma yunƙurin shigowar Dubai. Wato ita Dubai ta yi ikirarin cewar ta goya ma American baya wajen taimaka masu da makamai waɗanda za su ba su kimanin naira, ko kuma in ce dala tiriliyan 1 da biliyan 400, domin su taimaka ma American ta sai kayan yaƙe-yaƙe ta fara farmakar Iran. Wannan abun kunya ne a ce musulmi da irin wannan taimakon ya taimaka ɗan uwansa, ko kuma a ce an taimaka Kiristan ko Yahudu domin cin nasarar musulmi ɗan uwanka. A cikin update na gaba za ku ga irin nasarorin da Iran take samu, waɗanda magoya bayanta suka yi farin ciki da haka, su kuma akasin wannan maƙiyanta abin ya riga ya musu ƙunci, duba da cewar Iran ta yi shiri na musamman. Kai, a taƙaice ma akwai shirye-shiryen Iran waɗanda ba a ma riga an san da su ba, yanzu suke bayyana. Duk da cewar akwai magoya baya da suke nuna cewar ba sa jin daɗi yanda Iran take fitowa take faɗan irin shirin da take yi akan America, saboda wani lokaci shi abokin gaba shirin mummuƙi ake masa, sai dai kawai ya ji saukar kayan aiki, wato kar ya gane irin plan ɗin da kake yi. To sai dai kuma ta ɓangaren Iran tana yawan fitowa ta ce gashi gashi. So mu dai a ganin mu hakan ba laifi ba ne, duk da su ma akwai sirrikan da suka ɓoye nasu wanda har yanzu har gobe kuma ba su fito fili sun faɗa ba, kuma ba za su faɗa ba. Wato wajen mallakar manya-manyan makamai, ciki haɗa da irin su nuclear, tunda a dai sani dai official ba a san Iran tana da wannan makaman ba, amma kuma kowa ya ga irin yadda Iran take dukan ƙirji take nuna cewar ita wata aba ce a duniya. Alama za ta nuna maka cewar Iran ta mallaki waɗannan makamai. Kamar yadda za ku kalla a bidiyoyin nan, irin ta'adi da Iran ta yi wa Isra'ila, ba irin ta'adin da ba a mata ba. In kun kula ma za ku ko kuma in kun kalla za ku ga yadda Iran ta riga ta koma kamar a wata sarauniya yanzu a duniya. Ta mai da Isra'ila tamkar wani kango, duk da cewar ƙasar da faɗi, amma kuma da kaɗan-kaɗan sun yi alwashin za su kakkaɓe ta. Saboda akwai wani hari da suka kai musu jiya, wato Isra'ila kenan suka kai wa Iran, abin bai musu daɗi ba, hakan ya sa suka zuciya domin ɗaukan fansa. Kuma wannan fansar insha Allahu rabbi ta yi mana daɗi, kuma sai ta sa shi kansu, musamman shugaban nasu, a wannan matsiyacin shugaban mamaya, wato Donald Trump, jikinsa ya riga ya yi sanyi. Ta wani ɓangare kuma za ku ga yadda ake ba ma shi Trump shawara, ko in ce Trump shawara akan ya janye wannan yaƙin, duba da yadda yake jefa ƙasarsa cikin asara. Wato masu bashi wannan shawari dai sun haɗa da sauran maƙwabtan shi, ma irin su Rasha ma ta bashi shawara, China sun bashi shawara akan ya janye ire-iren wannan yaƙin da yake yi, da kuma kansu gida, wato California, an ba su shawara akan ya janye wannan yaƙin da yake yi da Iran, domin cewar yana jefa kanta Isra'ila cikin damuwa da kuma su kansu American ɗin. Kada na cika ku da surutu da yawa, da yake dai labarin ya min daɗi, shi yasa nake so in ba ku kadin labarin a kafin ku kalli labarin da kanku. A ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. A yi sauraro lafiya daga na Rasulu Update.
To fa, wani shi jirgin ruwan Safety Vishnu da ƙasar Iran suka bambame, kuma a cike yake fal da ɗanyen mai kamar da kuke gani. Labarin da ya fito shine fa an ce kamar yau aka bambame shi, amma maganar gaskiya ba yau aka bambame shi. An bambame shi ne a Khor Al-Zubair 11 ga watan March kafin kaso Strait of Hormuz, kuma gidan jaridar Reuters sun tabbatar da wannan labarin. Da aka alaje da mu alkhairi ya samu dace. Kuma ƙasar Iran sun ce sun bambame shi ne fa saboda bai bi dokar su ba.
Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce za ta jibge dakarun sojoji har miliyan 1 domin kare kanta, sannan kuma da hana kutsen ƙasar Amerika zuwa Strait of Hormuz da kuma ƙwace shi.
Wannan ya biyo bayan matakin da ƙasar Amerika nake ke na mobilizing sojoji da ƙasashen duniya, wanda a karon farko Amerika ta ce ta ware sojoji 6,000 domin kutsawa a buɗe Strait of Hormuz, wanda ta yi kiraye ga ƙawayenta na duniya da su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfi, kowa ya bada gudunmawar sojojin ruwan shi da sojojin ƙasa domin a kai farmaki a wannan wurare. To amma abin da zai baku mamaki da dariya shine duka wa'annan ƙasashen da kuke gani wa'inda ita ƙasar Amerika ta aika ma goron gayyata, ga sunan ba su karɓa ba. Wasu sun karɓa sun ce ba za su je ba, wasu kuma har yanzu ba su mai mata da martani ba. Sannan duka manyan ƙawayenta da take tsammanin tana alfahari su, a halin yanzu sun juya mata baya akan wannan buƙata. To a halin yanzu Jamhuriyar Musulunci ta sanar da jibge tare da sojoji sama da miliyan 1 domin kare kanta daga kutsen ƙasar Amerika zuwa ƙasar ta. Kamar da kuka sani, ƙasar Amerika tana ita ce ƙasa ta kowace ƙasa yawan sojoji. Wato yawan sojojin ƙasar Amerika waɗanda suke bakin aiki daga ƙarshen shekarar nan, wato zuwa Disamba, October, November, December, ya haura sama da soja miliyan 10 waɗanda suke bakin aiki kawai. Sama da sojan miliyan 10 na ƙasar Amerika suna bakin aiki, banda wanda suke hutu, banda wanda suke wasu kwasa-kwasai ko makarantu ko mara lahiya ko kuma wani abu. To kenan wannan ya nuna yawan dakarun sojojin da ƙasar Amerika take da su, sannan kuma da ƙarfin wato manpower ɗin ta kenan. To amma a wannan ɓangare sojojin ƙasar Amurka suna bazu a kowace nahiya a duniya. Akwai su a Afirka, akwai su a Asiya, akwai su a America, akwai su a Russia, akwai su a duka continent, akwai su a Europe na duniya, sannan kuma akwai su a Middle East. To wannan abin shine ya rarraba sojojin ƙasar Amurka zuwa sassan duniya, wanda kowane yanki a duniya ƙasar Amurka tana da wakilan sojojinta a wurin. Amma a zahirin gaskiya, idan aka zo a yawan sojoji, ƙasar Amurka tana daga cikin ƙasa, ko kuma in ce ta fi kowace ƙasa a duniya wato tare da sojoji a ƙasa da kuma jiragen yaƙi a halin da ake ciki. To amma wannan bai daɗe ƙasar Jamhuriyar Musulunci a ƙasa ba, wanda ta ma ta ware sama da soja miliyan 1, wanda ita Amerika tana ganin cewa sojoji miliyan 1 na Jamhuriyar Musulunci ba su kai wato zarra ta sojoji wato a 5,000 da ƙasar Amerika take da su ba, wanda suke ganin cewa kamar sojojin su sun fi kowane irin sojoji ƙwazo da hazaƙa da jajircewa da ƙarfi, sannan kuma sun fi kowane wato rundunar soji. They are the most powerful and the capable wato armed forces in the world. Saboda haka ita ƙasa a America tana ɗaukar kanta a matsayin haka, wanda kuma akwai alamun kamar haka ne. To amma sai dai abin da ke so duniya ta sani shine wato kowa yi gida sarki ne, kowa a gida sarki ne. Duk wanda zai zo ya kawo maka hari a gidanka, to tabbas ka yi sanin sirrin gidanka, sai dai in zai haɗa kai da munafukai. To babban wurin da ya tsone ma ita ƙasar America ido wanda za ta biyo ta shi shine wato Kharg Island ɗin nan. Wato Kharg Island ɗin nan wuri ne mai matukan muhimmanci, wanda mashiga ce sosai, wacce idan dai har ƙasar America ta samu ta mamaye wannan wurin, to ta mu Jamhuriyar Musulunci wato illa babba, wanda za ta kai ta da buɗe wato Strait of Hormuz ɗin nan wanda ake so a buɗe ƙasashen duniya. Idan za ku iya tunawa dai, ƙasashen Larabawa da dama suna ta matsa lamba wurin ganin cewa an kai ma Jamhuriyar Musulunci hari. Babbar ƙasar take ɗaukar nauyin wannan ta'addanci take so a kai hari su ita ce Saudi Arabia da ita da Dubai. Wa'innan ƙasashen guda biyu hatta da alƙawarin kuɗaɗe sun ma ƙasar Amerika idan suka kai wannan hari. Saboda haka a halin yanzu ƙasashen Dubai da kuma Saudi Arabia su ne suke so su tabbatar da cewa an kai wa'innan hari da kuma an buɗe wannan yanki domin arzikin su ya rinka wucewa, kasancewa ita Iran ta gano cewa yanzu makiyanta ne ba masoyanta ba. Ni suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya zauna duniya lafiya, Allah ya zauna Jamhuriyar Musulunci lafiya, sannan kuma Allah ya bamu arzikin da ka daga musulunci akan kafirci da shirka da zalunci a doron ƙasa. Me ra'ayin ku da wannan rahoto na kawo muku na cewa a halin yanzu Jamhuriyar Musulunci Iran ta jibge soja sama da miliyan 1 wanda ke tsammanin cewa za ta baza su a yayin kare wato zirin ko kuma a ce mashigin Hormuz daga mamayen makiya a halin yanzu? Allah ya samu dace, sai na ji. Na gode.
To jama'a, wannan shine abin da ka iya faruwa idan har ƙasar Amurka ta kuskuren tura dakarunta ta ƙasa, wato ta tura su Kharg Island. Wato magana ta gaskiya, lamarin ba mai daɗi bane idan har yau aka waye gari shugaban ƙasar Amurka da Isra'ila suka ce yau bari su tura dakaran su ƙasa cikin Iran. Na farko dai, invading ƙasar Iran za ta yi musu matuƙar wahala, saboda Iran ƙasa ce mai yawan duwatsuka da kuma sahara. Saboda ƙasashen Amurka da Isra'ila suna buƙatar sojoji da yawa, dubban sojoji, kafin su iya shiga cikin wannan ƙasa cikin aminci. Domin idan ƙasar Amurka da Isra'ila suka ce za su tura sojojin su 'yan kaɗan ne, kafin ma su kai inda suke buƙata za a iya kashe waɗannan sojoji. Tunda ita tsarin ƙasar Iran fa a yanzu suna da sojoji kala-kala ne, ma'ana kamar misali mun nan muna da 'yan karota, sojoji, Monfol da sauran su ma haka suke da sojoji kala-kala. Kuma gabaki ɗaya waɗannan sojoji, kowanne daga cikinsu yana da cikakken ikon da zai iya kai hari ba tare da shawartar wani ba. Saboda haka idan sojojin ƙasar Amurka suka shigo, za a yi musu ƙawanya ne. Gabaki ɗaya waɗannan sojoji za su yi musu ƙawanya su ragargaje sai da suka ga dama. Kuma exactly ma ku da kan kun ji lokacin da ake tambayar foreign minister Araghchi cewa me za su ce game da wannan ground invasion da ake yi, abin da kawai ya ce shine, "We are waiting for them." Nan an ji spokesman na ƙasar Iran ya ƙara faɗa ya ce, "Please come closer, ku matso kusa, abin ba a baki ake yin shi ba." Kuma wuyar wannan aiki fa shine babban dalilin da yasa shugaban ƙasar Amurka ma fa yake ta jan lokaci, yake ta ƙara lokaci, yana cewa ba yanzu ba. Domin ni da ku mun sani, idan har wannan aiki mai sauƙi ne, shugaban ƙasar Amurka da gaggawa zai yi shi, domin ya ƙosa ya ga ya kawo ƙarshen ƙasar Iran. To halin yanzu da nake muku wannan magana ma, citizen, wato 'yan ƙasar Amurka fa, abinda suke magana akai shine ba za su je su mutu akan Isra'ila ba, domin shi wannan ground invasion din ba kamar harin sama bane da ake amfani da ziryan kuɗi, sai dai a lalata dukiya, mutane za a ɗiba a kai wannan gurin, wanda dole duk ƙarfin ƙasa dole za a kashe miki sojoji. Su kuma waɗannan sojoji ba ma yaƙin su bane, yaƙin Isra'ila ne. Idan ma ƙasar Amurka ta ce ai duk da haka babu komai, bari mu tura sojojin namu, to yaƙin fa zai iya zama regional war, yaƙin zai iya zagayewa Middle East. Kuma ƙasar Iran ba ita kaɗai za ta yi wannan yaƙi ba, za ta umarci dakarunta na Hezbollah da kuma Houthis da take jagoranta a Lebanon da kuma Iraki. Sannan akwai yiwuwar Rasha da China za su iya taimaka mata a wannan yaƙi idan har ground invasion din ya tabbata, domin idan ma ya tabbata fa akwai matsala. Politically, ƙasar Amurka ba ta so ta ƙara buɗe wani shafin sabon yaƙi, saboda haka babu ma tabbacin za a iya kai wannan ground invasion din. Yana nawa tunanin bayan 'yan kwanaki 2 Trump zai ce to ai tunda ma haka ne, bar kawai a yi masala, kawai a daina wannan yaƙin, shi ya fi sauƙi. But to me, ina ganin 5% 5% shine yiwuwar kai wannan ground invasion, saboda idan aka yi shi, ƙasar Amurka za ta sha wahala, ƙasar Amurka za a yi mata barna sosai. Duk da yake babu wanda ya san gaibu, babu wanda ya san abin da ya faru, amma abin da hasashe ke nuna fa ba alkhairi bane ground invasion a wurin Amurka. Mun dan mamma da ake wucewa da shi ta Strait of Hormuz, in har wannan ground invasion din ya tabbata, gabaki ɗaya za a rufe Strait of Hormuz ɗin. Ina tunanin har da su Rasha da China ma za a daina wucewa da mai, saboda yawancin man ƙasar Iran yana Kharg Island. To an kai hari wannan guri, gabaki ɗaya economy ɗin ƙasar Iran din zai lalace, su ma kuma za su yi ƙoƙari su rama na duniya.